Zaƙaƙuran 'yan wasa guda huɗu na Real Madrid da suka yi bankwana da wannan wasa kafin a tsallaka zagaye na 'yan 16. 'Yan wasan sun haɗa da Antonio Rudiger, sai kuma Federico Valverde, jagora na ƙungiyar ta Los Blancos, sai kuma Arda Güler, sai kuma Dumfries, sabon ɗan wasa wanda bai ma fara taka leda a wannan ƙungiya ta Real Madrid ba. Kowane ɗan wasa a cikin waɗannan wasanni guda huɗu ya taka rawar a zo a gani, ya yi bajinta, ya nuna ƙwarewa irin tasa. Bari mu fara ta kan Antonio Rudiger. Antonio Rudiger, wanda yake wakiltar ƙasar Germany, ya buga wasanni guda huɗu, a inda aka fara da shi a wasanni guda biyu, wasanni guda biyu ya shigo a canji, bai ci ba, bai ba da taimako an ci ba, ya buga mintuna 262. Sai kuma Federico Valverde. Federico Valverde shine dai jagora mai riƙe da kambu na kaftin a wannan ƙungiya ta Los Blancos. Federico Valverde ya buga wasanni guda uku. Wasanni guda ukun da aka fara da shi gaba ɗaya, bai zura ƙwallo ba, bai bayar, bai taimaka an ci ƙwallo ba a wannan gasa ta kofin duniya. Federico Valverde ya samu ya buga mintuna 237. Inda za mu gangara ga yaro ɗan ƙasar Turkiyya, yaro Golden Boy, yaro mai zamani, wato Arda Güler. Arda Güler ya buga wasanni guda uku, inda ya samu ya buga wasanni guda uku, aka fara da shi a guda ukun gaba ɗaya. Arda Güler an cire su tun a mataki na rukuni, ya samu ya zura ƙwallo guda ɗaya, bai ba da taimakon ƙwallo ko guda ɗaya ba, inda ya buga mintuna 270 a wannan gasa ta cin kofin duniya. Sai kuma sabon ɗan wasa mai buga gurbin dama a baya shine Dumfries, sabon ɗan wasa na ƙungiyar Real Madrid wanda bai fara buga ko wasa guda ɗaya ba a cikin ƙungiyar. Ya wakilci ƙasarsa a cin kofin duniya, ya buga wasanni guda huɗu, inda wasanni guda huɗun duka da shi aka fara. Shi ne wanda ya fi kowa samun buga mintuna a wannan gasa. Ya bayar da taimakon ƙwallo guda biyu, bai zura ƙwallo ko guda ɗaya ba a wannan gasa, inda ya buga mintuna 390 a wannan gasa. To wannan su ne 'yan wasan da suka fita daga cikin wannan gasa na ƙungiyar Real Madrid, su ne matakin farko. Bisalam.